Sannan talaka su ta jifa sai ya mutu har lahira. Wanda a cikin Bible, New Testament. Wannan hukuncin ba za zagin Allah ɗaya ba, har da zagin annabawa. A Matthew aya ta sura ta 12 aya ta 32, abinda Jesus ya ce, "Blasphemy against the Holy Spirit can never be forgiven, both in this world and hereafter." Holy Spirit anan yana nufin Holy Prophet, kamar yadda za mu gani a John chapter 4 verse 1 to 3. A Luke aya ta 19 ko sura ta 19 aya ta 27, Sayyidina Isa alaihi salam ya yi umarni a kamo masa wayanda suka shirya kisansa da wanda suka zage shi, ya tara su yi musu yankan rago. So a takaice muna iya cewa kisa shine hukuncin wanda ya zagi annabawa, kowane annabi a cikin Bible, kamar yadda kisa shine hukuncin wanda ya zagi nasa iyaye, yana nan a cikin Bible. A Leviticus sura ta 20 aya ta 9, Exodus sura ta 21 aya ta 17, Matthew chapter 15 verse 4, abinda ce, "Whosoever curses his father or mother, he should surely be stoned to death." Duk wanda ya la'anci uwarsa ko ubansa, dole ne a jefe shi sai ya mutu a lahira. Wannan shine hukuncin zina a cikin Bible, kamar da ke a John chapter 8 verse 3 11, Deuteronomy chapter 22 verse 22, Leviticus chapter 20 verses 10 to 11. Kamar yadda hukuncin Alkur'ani game da sata na yanke hannu, shi ma akwai shi a Deuteronomy chapter 25 verse 11, Matthew chapter 5 verse 30, Matthew chapter 18 verse 8, da kuma Mark chapter 9 verse 43. Saboda haka hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a Qur'ani da hadisi da Bible shine kisa, babu wata gardama. Menene hukuncin zagin annabin Allah, kowane annabi a cikin tsarin mulkin Najeriya? A Najeriya muna da tsarin dokoki guda biyu. Babban abin da muke da shi a constitution shi ne right to religion, damar a barka kai addini, ba tsangwame ka ba, ba a zarge ka ba, ba a aibanta addininka da irin aibin da yake kaiwa gare ka ba. Amma idan ka dawo ga tsarin shari'a, muna da tsari biyu: muna da shari'a law, muna da common law. A common law akwai criminal code wanda yana da sashe na 204 mai ɗauke da taken insult to religion, sukar addini. Ga abin da dokar Najeriya take cewa anan: "Any person who does an act which any class of persons consider as a public insult on their religion with the intention that they should consider the act such as an insult, and any person who does an unlawful act with the knowledge that any class of persons will consider it such an insult is guilty of misdemeanor and is liable to imprisonment for 2 years. Kun da matsala take. Duk wanda ya aikata wani abu akan addinin wani, wanda wannan da nufin ya aibanta addinin wannan, ko ya yi wani abin da doka ba ta yarda da shi ba, wanda zai aibanta addinin wani, to an kama shi da babban laifi, amma hukuncinsa ɗauri na shekara 2. Kaga ya saba ma Bible, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma hankali, ya saba ma dokokin zaman lafiya. Shi yasa da aka zo Supreme Court 2007, akwai wani case, Shalla State mai lamba LPELR 30334, Ibrahim Tanko Muhammad ya yanke hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Supreme Court ta Najeriya. Ya dogara ga dokokin shari'ar musulunci. To ya ku al'umma musulmi, wannan lamari na zagin manzo Allah lamari ne da ya sha faruwa a tarihi. Mun faɗa wasu lokuta da ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can baya, ko ba haka ba? To bai taɓa faruwa ba sai Allah ya kare annabinsa. Imam al-Bukhari Da Muslim sun rawaito hadisi daga Anas, suka ce akwai wani mutum Kirista da ya zo ya musulunta. Saboda ya iya rubutu, manzo Allah ya bashi dama har sai da ya rubuta Bakara da Ali Imran. Qara'a Bakar al-Baqara wa Ali Imran, yana yau ma har da ce su ma yayi, kila yana da basira. Amma abin mamaki, sai ya ridda ya koma wasa Kirista. To da ya ce sai da ta ma kana yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Kamar ce ai manzo Allah bai da wani sani sai abin da na ga dama na rubuta mishi. Wannan maganan da yayi, sai Allah ya kama shi, sai Allah ya saka masa ciwo, sai ya mutu. Suka turbuɗe shi da dare, ko da aka waye gari gashi kabri ya fito da shi. Suka ce wannan aikin musulmi ne. Suka sake gina mai zurfi, suka turbuɗe shi. Gobe da safe aka zo, kabri ya sake fidda. Sai da aka yi kaso uku, suka ce wannan la'anannen Allah ne suka yi jiwa da shi a daji. Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani ne ce manzo sa: "Inna kafainakal mustahzi'in", mun isa maka ga masu izgili. Al-Imam Tabarani a cikin Al-Awsat ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas cewa al-mustahzi'una ɗin nan mutane biyar ne: masu yi ma annabi izgili, masu yi masa dariya, masu yi masa gwalo, masu zagin sa. Akwai Walid ibn al-Mughira, akwai Aswad ibn Abd Yagus, wanda dan uwan manzo Allah da ya wajen mahaifiyarsa, akwai Aswad ibn al-Muttalib, akwai Harith ibn Abtal as-Sahmi, akwai Asi dan Wa'ilu. Sai Jibril ya zo ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Me kake so in yi musu?" Sai ce, "Ai mini maganin su." Sai ce, "Kowanne ka nuna mini su." Jibril ya rinka nunin kowannensu. Walid ibn al-Mughira shine farko wanda Allah ya kama. Wata kibiya ce ta wani mutumin Khuza'a ta fito ta same shi ga kwiɓi, ta halaka shi. Aswad ibn al-Muttalib ƙarƙashin wata bishiya ya sauka yana shan inuwa, sai ya ji kamar wani mashi ya zo ya an caka masa shi ga ido. Ya riƙa kuwa yana, "Ku zo ku cire min, ko zo." Sai ce bai ga komi ba, mashin Allah ne. Haka sai da idonsa duka biyu suka rikice, suka ruɗe, ya mutu. Aswad ibn Abdiyagus shi kuma wasu ƙuraje ne na bala'i Allah ya fitar mishi daga maɗigar shi har ga ƙafafun shi, suka riƙa ruwa suna ƙaiƙayi, yana kirtarsu har Allah ya karɓi rayuwar shi. Shi kuma Asi Alharis, wani abu ne ya faɗa ga cikinsa, ya zame masa matsala, ya burkuta cikin. Wani iko Allah, sai rinka kashi ta baki, yana aman kashi, haka har ya mutu wulaƙance. Shi kuma Asi ɗan Wa'ilu ya ta sama ya Ta'if, sai ya taka wata ƙaya, ashe ƙayin mala'iku suka dasa mashi ita, ta ruɓe mashi ƙafa, ya mutu yana rura yana kuka. Saboda haka babu wanda yake ima manzo Allah izgili kuma Allah ya ƙyale shi. Shi yasa sahabbai suka ce idan gari ya gagare mu buɗewa, muna jin wani sauƙi idan muka ji sun fara zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mun tabbata a ran nan Allah na ba mu buɗin garin nan, a ran nan hushin Allah na sauka a kansu. Wannan lamari ya yi ta faruwa a tarihi. Zamanin Ibn Taymiyya akwai wani Kirista Asaf wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shaidu sun tabbata a kansa, sai ya nemi kariya daga wani Ahmad Hajji, ɗan gidan sarauta. Labarin da yana da tsawo, amma daga ƙarshe ya musulunta. Akan labarin sanin Ibn Taymiyyah ya wallafa littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, wanda a tarihin duniyar musulmi ba taɓa wani littafi mai ba manzo Allah kariya irinsa ba. Alqadi ya cikin Ashifa ya ba da labarin wani Ibrahim Alfazari, mawaƙi ne shi ma, wanda ya rinka yi manzon Allah zambo. Aka yanke masa hukunci, aka kashe shi, aka gicciye shi. To sai suka yi kuskure, suka gicce, suka gitta shi ga alƙibla, suna janyewa sai Allah ya juyar da shi, sai ya faɗo, sai karnuka suka zaburo suka zo suna fisgan namansa. So sunna ce ta Allah, duk wanda ya zagi manzon Allah, ko a yanke masa hukunci ko Allah ya ɗauki fansa da kansa. Wannan ƙa'ida ce. Shi yasa duk inda aka zagi manzo Allah sallallahu alaihi ku tarar da akwai wannan matsala a tare. Ba ƙasashen da ba mu da tsaro mai ƙarfi irin Najeriya, duk da ƙasashe irin Ingila, Ku duba abin da ya faru ga Salman Rushdie, ku duba abin da ya faru Charlie Hebdo, sai da kashe mutane da yawa. So a Najeriya an sha samun cases irin waɗannan na tsokana. Kaman bari mu ɗauki daga shekaru 20 da suka wuce. A ranar 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2002, jaridar This Day ta rubuta wata mummunan magana game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin zaɓen sarauniyar kyau. Wani ɗan iska marubuci mai suna Ishoma Daniel ya wallafa a jarida yana barkwanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ta irin wayannan 'yan matan wai inda manzo Allah ya gansu za su burge shi. Wannan ya tada jijiyar wayan matasan musulmi wanda suka yi zanga-zanga akan haka a Kaduna da Zaria, aka ƙona gidan jaridar, kai da aka yi ta kashe-kashe wanda an kashe mutane sun kai 250. Daga nan kuma ɗan jaridar ya gudu ya tafi ƙasar waje, babu wani hukunci da a Najeriya aka yanke masa. A shekarar ta 2006, a fiye watan Fabrairu, an samu wata Florence Chukwuma, malamin makaranta, da ta ƙwace Alƙur'ani ga wani ɗalibi ko ɗaliba. Suka zarge ta da ta wulaƙanta Alƙur'anin. Wannan ya jawo rikici da ta da hankali mai yawa, aka kashe fiye da mutane 20 a Bauchi. A wannan watan ne kuma aka wani rikici na jaridar Jyllands-Posten ta Denmark, wadda ta yi zanen ɓatunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai shafi Najeriya kaɗai, ya shafi ƙasashe da yawa, kuma an zubar da jinin mutane da yawa akai. A ranar 21 ga watan Maris shekara ta 2007, wata malamin makaranta a Gombe, ita ma Kiristiyana, Oluwatoyin Oluwasesin, ta wulaƙanta Alƙur'ani, aka samu rikici. A wannan shekara, a watan Septemba ƙarshensa, 28 ga wata, wasu ɗalibai Kiristoci sun zana hoton Annabi sallallahu alaihi wasallam suna izgili da shi a tudun wadan Kaduna. Shi ma wannan sai da ya jawo rikicin da aka rasa rayuka tara. Ga sunan da yawa na kwaso su daga jaridu da tarihi da intanet, ba su da iyaka. A nan Sakkwato jefi-jefi an sa samun irin wannan. Ba da daɗewa ba wani shaƙiyin yaro ya yi zane ga bangon gidansu, ya zo ya rubutu ga Facebook yana cin zarafi da zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka zarge shi da baya da hankali. Har yau dai maganar sa an daina jinta. To a jiya Alhamis, wata kaskantacciya mai suna Deborah Samuel, ɗaliba 'yar aji biyu, tana karatun Home Economics a Shehu Shagari College of Education, ta yi mummunan ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin ban mamaki, ba yau ta fara ba. Jami'an tsaro sun tabbatar da ana da rahoton ta yi haka gabani yanzu. Sana cikin apology ta yi, ta ba da haƙuri ga 'yan ajinsu a group na ajinsu. Wannan ɗin sai da ta yi rikodin ɗinsa, kana ji a rekod ɗin wata bayan ta tana ce Debo, tana nuna mata wannan magana ba ta yi ba, amma haka ta yi post ɗinta a group ɗin. Ni dai a tarihin rayuwata wallahi ban taɓa jin zagi irin wannan ba ga fiye halitta. Kuma ina zaton ko Abu Jahal bai kalli manzo Allah ya ga masa wannan magana ba. To abin da ya biyo baya, ɗalibai suna jarrabawa, labari ya watsu, ɗalibai suka zo suka tada sai suka ce a ba su ita. Hukumar makaranta ta nemi agaji da jami'an tsaro. Jami'an tsaro da suka buɗe da zammar su ɗauko ta da ƙarfi su jefa mota, aiko sai aka sharɓe ta. Sun yi harbin bindiga ya fi a ƙirga. Ɗalibai suka tara suka ce bismillah, in dai kan manzo Allah ne duk a kashe. To ƙarshe duk abin da jami'an tsaro suka yi dai ba su iya kwatatta ga hannunsu ba. Abin da ya faru ya faru, suka kashe ta, suka yi mata wannan hukuncin na kisa wanda dole ne. To yana da kyau a sani cewa mutanen Sokoto mutane ne masu tsananin haƙuri da kauce ma rigima da tashin hankali, amma fa ba su da sauƙi an taɓa addini. A cikin taɓa addini kuma babu bala'i kamar zagin fiyayyen halitta. Wannan ba ta abin da ta furta, wallahi na bakin cikin da na ji shi da kunnina, kuma na kasa tura ma kowa shi in banda mutane biyu da nake ganin akwai buƙatar don su ɗauki mataki a kai.
Maganganu da ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da limamin Makka ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba. Kai, da limamin masallaci Shehu ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba, saboda addini ba wulaƙantaccen abu ba ne. So wannan abin da ya faru a haƙiƙani ba wani abu ba ne illa sakamakon zugar da malaman Kiristoci suke yi a coci-coci, suna nuna musu ci zarafin musu, mana ɓatanci. Baka taɓa jin a tarihi wani musulmi ya zagi Jesus ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? Baka taɓa jin musulmi ya yaga Bible ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? Da su karantar da su suke su tozarta. Don haka shugabannin Kiristocin Najeriya, musamman wannan da ya tare a Sokoto, yana da kyau a sanar da su cewa don a zauna lafiya muna buƙatar su fito su yi condemning abin da wannan baƙar arniya ta aikata, su barranta daga izgilin da ta yi, sannan su hana kowane Kirista yin irin wannan don zaman lafiya. Ya kamata sauran ƙabilu da al'ummomin da ke zaune tare da mu su iya sanin cewa muna maraba da kowa a cikinmu, muna zaman lafiya da kowa, muna kyautata ma kowa, amma wallahi banda wanda ya tozarta addininmu. Da haka ba za mu ce ma jami'an hukuma kada ku yi bincike ba, amma a sani wannan lamari da ya faru gare ta uquba Allah ce tabbatacciya ga duk wanda ya abin da ta aikata. Kuma in ba a kame hannayensu aka nuna musu haɗarin hakan ba, wallahi ko gobe wani irin haka, wallahi sai an koma irin haka. Wannan babu makawa. A kullum muna kira ga a sani cewa Musulunci bai ba da umarnin mutum ya ɗauki doka ga hannunsa ba, komai girman laifi. Abin da ake buƙata shine a kama mai laifi a damƙa shi ga hukuma ta tabbatar da laifinsa bayan bincike, sannan ta hukunta shi. Idan mutane suka yi haka, sun ɗauke nauyin da yake kansu, sawa'un hukuma ta yi abin da Allah ya ɗora mata ko ba ta yi ba. Amma a sani akwai dokar da babu ɗan adam da ke iya binta. Mutum ne ya isko wani ya danne uwarsa yana dukanta, ko yana zaginta, ko ya toshe matarsa yana zina da ita, zai je neman ɗan sanda ne? To idan mutum zai kare uwarsa ko matarsa, wallahi dole ne a kare manzon Allah. Abin da ya faru ɗin nan, jama'a, dole ne ya faru. Kuma ita wannan Deborah wallahi ta jawo shi. Don haka a daidai lokacin da manyan ƙasa suke condemning wa'yancan matasa da suka fusata, mu ko muna condemning abin da Deborah ta yi, kuma muna neman duk mai hankali ya condemning abin da ta yi, don ana zaune lahiya take tsokana fitina. Muna kira ga jami'an tsaro su saki mutanen da suka kama cikin wannan matasa, kuma a sani duk hukuncin da za a yi musu wallahi ba zai bari a zauna lahiya ba, saboda husata su aka yi. A sake su kawai, sannan a buɗe makaranta a ci gaba da karatu. Ina waɗanda suka kashe Janar Alƙali a Duradu? Ba sakin su aka yi ba? Laifin me ya yi masu? Kuma kamar yadda muka ce, wannan abin da ta yi, da ta yi ma Jesus ne sai an kashe ta, saboda mu duk annabawan Allah abu ɗaya ne gare mu. Ya ku jama'a, yanayinmu musulmi, musamman 'yan arewa a ƙasar nan, yana da ban tausayi gami da takaici. Kaga abin takaici yana faruwa, kuma duk da magana wadda ta dace ba ta iya fitowa daga bakin shugabanninmu. Yanzu kisan ƙazama arniya guda ya fi duk kashe-kashen da aka yi ta yi a jihar nan da sauran jihohin Najeriya. Wani mawaƙi wanda yake kwaikwayon Aliyu Na Mangi yana cewa, ya ilahal arshi gamu, yara har tsoffin cikinmu, duk takaici ya ishe mu, ga ana faman kashe mu, ba a girmama tamu rayuwar ba. Yau arewa maza da mata, ƙuntatan mu tana yawaita, ga musifu sun tsananta, ga shi kowa ya kawaita, ba mu san manufar Ubangiji ba. Mun zama gwiwa a sare, kowane mu ido a zare, ko ana son ne mu ƙare, namu tarihi a share, tamkar ba a yi mu 'yan adam ba. Ya ce, Rabbi ga kukanmu mun kai, Tunda ba mai jin mu sai kai, mai isar ɗaukan matakai, zal jalali, ka ba mu jin kai, kai ne gatan mu ba wani ba. Daga ƙarshe ina kira ga malamai da limamai da duk masu wa'azi da karantarwa a yawaita bayanin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan Allah da bayyana matsayinsu domin mu san su, mu so su, mu girmama su, mu ba su kariya a kowane lokaci. Ina ba da shawara a dawo da karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Na san da ake karantar da shi a gidanmu, ana karantar da shi a zauren Malam Boy, ana karantar da shi a zauren Malam Babi, ana karantar da shi a zauren Malam Mujeli, kai duk wani zaure a Sokoto ana karantar da Ashifa. To ina ba da shawara ga matasan malaman sunna ko ina a sa wannan littafi a masallatai don a san darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gwama shi da littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyyah. Kiristoci abokan zaman mu, mu ci gaba da zaman lafiya da su da nuna musu jan layin da muke da shi wanda ba a tsallakawa. Mu kuma ci gaba da kyautata musu matuƙar ba su kyautata mana ba ga addinin mu. Ta haka sai mu koya musu ɗabi'un addinin Musulunci masu kyawu. Sannan ina ba da shawara a yi dokoki, a gyara dokoki. Ina cikin kwamitin da suka yi gyaran dokoki, Sokoto State Laws, shekara ta 2000, yau shekara 22 kenan, ƙarƙashin jagorancin Barista Umaru Dahiru Tambuwal, wanda daga baya zama sanata, ya yi zama kwamishinan shari'a a Sokoto 1979 to 83, da Barista Yahaya Mahmud marigayi na Kaduna, da wannan Chief Justice na jiha, Barista Sanyin na wane ne cikakken sunansa? Aminu, eh? Ba kwamishinan shari'a ba, Sifawa, Justice Sifawa na yanzu, Muhammadu Sa'idu Sifa, shi ma yana cikin wannan kwamitin. A ciki akwai abubuwan da suka shafi taɓa al'adu da addinin mutane. To ko yanzu akwai buƙatar bayan shekara 22 a dawo a sake bi ta wannan dokokin. Sannan wasu yan sun ba da shawara makarantun gaba da sakandare, duk wanda zai zo ya zama cikin doka sai ya sa hannu cewa addinin mutane da al'ada su zai mutunta ta, wanda yana cikin abin da zai kawo mana zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu aminci, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu zaman lafiya. Allah, duk wanda ya taɓa addinin mu ka yi mana maganinsa. Allah, duk wanda ya taɓa mutuncin mu ka kare mu daga gare shi. Allah, duk wanda ke son ya tsokano fitina a cikin mu, Allah ka mai da fitina ga kansa. Allah, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah, ka saukar da arziki da yalwa. Allah, ka ba mu ruwan sama. Allah, ka ba mu ruwan sama. Allah, ka ba mu ruwan sama mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah, ka yi jagoranci ga shugabanninmu. Allah, ka yi jagoranci ga limamanmu da malamanmu. Allah, ka yi jagoranci ga matasanmu. Allah, ka shiryar da al'ummar nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.